Littafin Tsartsatsin Wuta. Bayan wucewar zamani da ya gabata, an yi wata gagarumar gari mai suna Shallu. Ƙasar Shallu babbar ƙasa ce mai albarkatu da yawa a cikin.
Sannan Allah ya albarkace ta da abubuwan more rayuwar bil'adama. Bayan haka ƙasar ta kasance babbar nahiyar kasuwanci ne, wanda duk ranakun mako kasuwar garin tana ci. Babu rana ɗaya a cikin sati da za ka ware ka ce wannan ranar kasuwar garin ba ta ci. In har mutum ya faɗi haka, to ya zama babban maƙaryaci. A duk ranaku na sati babu ranar da kasuwar garin ba ta ci. Sai dai za mu iya cewa akwai ranaku guda uku a cikin mako da kasuwar garin ba ta cika da baƙi masu kawo hajoji da kuma masu sara. Ranakun su ne ranar Lahadi da Litinin da kuma cikon na uku ranar Alhamis. Ƙasar Shallu ta cika da baƙi masu sara da sayarwa, kuma akwai ƙabilu kala-kala masu zuwa cin kasuwa ta musamman. Larabawa da yake asalin mutanen ƙasar Shallu mafi akasarinsu Larabawa ne. Ƙabilu da suke cikinsu, 'yan asalin ƙabilan su ne sarkin wannan ƙasaitacciyar ƙasa Illatu. Sarki Illatu azzalumin sarki ne wanda ya yi sallama da imani a zuciyarsa. Rashinsa ya samu gindin zama a tare da shi. Sannan Sarki Illatu bai ɗauki ran ɗan adam a bakin komai ba a wajensa. Sau da yawa in mutane sun yi laifi aka ce za a kawo su wajensa domin yanke musu hukunci, da yawa daga cikinsu haɗiyar zuciyarsu suke yi su mutu saboda tsananin zaluncin wannan azzalumin sarkin da kuma illata bil'adama da yake yi. Misali, zai sa a kamo shi ne ya sa a ɗaure masa shi. Da farko haƙori guda biyu zai sa a cire mutum da ƙarfin tsiya, sannan ya sa wani maƙerinsa ya ƙera masa wani abu mai kama da filaya na cire haƙora ga mutane. Sannan azaba ta biyu, wanda ya ƙi biyan haraji zai sa a kamo ƙadangare babba mai jan kai a tsafe shi ta yanda duk abin da aka ce mai zai yi. Za a buɗe bakinsa a saka ƙadangaren ya ta cizon harshensa har sai ya kumbura. Wannan azabtuwa ne ga wanda ya ƙi biyan haraji. To ina kuwa ga masu manyan laifuka wanda suka fi rashin biyan haraji girma. Sarki Illatu yana da mata ɗaya mai suna Harkatu. Sun shafe sama da shekara 10 da shi da matarsa Harkatu, amma har yau ba su samu magaji ba, wanda kuma ba su da babban burin da ya wuce haka a duniya. Domin sarki ya fi matarsa baƙin cikin hakan sosai, kuma a kullum in ya tuna da cewa in ya mutu haka mulkinsa zai bar tsatsonsa, sai ya shiga ɗakinsa ya rufe kansa ya dinga kuka. Matarsa ita kaɗai ce mai iya rarrashinsa sai har ya yi shiru. Bayan aurensu bai wuce shekara 5 ba da Harkatu ta ga ba ta samun haihuwa tsawon waɗannan shekarun, sai ta shawarci mijinta Sarki Illatu na cewa ya ƙara aure ya gani, ta iya kasancewa matsalar rashin haihuwa daga gare ta ne. Sarki Illatu bai watsa mata ƙasa a ido ba, nan take ya karɓi shawararta. Sannan ya nemi 'yar wani ƙaramin sarki daga cikin sarakunansa 48 da ke ƙarƙashin Illatu. Kuma waɗannan sarakuna 48 suna matuƙar yi wa Sarki Illatu biyayya a matsayinsa na shugabansu. Ba su ƙaunar abun da zai ɓata masa rai komai ƙanƙantansa. Kai da haka ta faru sun gwammace da su bayar da ransu da duk abun da suka mallaka a matsayin fansa ga Sarki Illatu, matuƙar sun ga zai halaka su. Sun yadda a ɗauki rayuwarsu a matsayin fansa a gare shi ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. Sarki Illatu tsaban tsananin biyayya da waɗannan sarakunan suke masa, sai shi ya ɗauki son duniya ya ɗaura a kan shi, kuma ko ƙalilan baya buƙatar ya ga abin da zai taɓa lafiyar ɗaya daga cikin waɗannan sarakunan guda 48, sai dai in abun ya fi ƙarfinsa ne. Hakan ne ma ta sa Sarki Illatu yana da wasu manyan 'yan majalisa masu ba shi shawara. In banda wazirinsa da kuma babban abokinsa Shalshalu, babu wanda suka fi soyuwa a zuciyarsa sama da waɗannan sarakunan guda 48. Shawara da waɗannan sarakunan suke ba shi yana samun biyan buƙata a kansu da kuma yawan nasarori. Sarakunan guda 48 ba ƙaramin baƙin ciki suka shiga ba na rashin samun abin da shugabansu Sarki Illatu yake so ba. Kasancewa a duniya ba su da babban buri illa su ga shugabansu Sarki Illatu cikin farin ciki da walwala. Hakan ce ma ta saka kowanne daga cikinsu ya yi wa sarki alƙawarin Zai bi kowane hanya domin ganin buƙatar sarki ta biya. Bayan haka wasu daga cikinsu da yi wa sarki alwashin cewa za su ba shi 'ya'yansu mata ya aura, ko da za a dace ya samu abun da yake nema a gare shi. Ko da yake guda 20 daga cikinsu masu 'ya'ya mata ne, su kuma guda 28 'ya'ya maza suka haifa. Sarki Illatu ba ƙaramin daɗi ya ji ba da waɗannan haɗin kan da yake samu daga waɗannan ƙananun sarakunan da ke ƙarƙashinsa ba. Don haka shi ya sa shi ma yake matuƙar kyautata musu, kuma babu hukuncin da yake yankewa ba tare da shawararsu ba. Sarki Illatu yana da wani shugabansu mai suna Sarki Gazzu. Sarki Gazzu ya kasance sarki ne mai son adalci ga talakawa. Duk abin da zai yi baya tsawwala musu, yana matuƙar ƙaunar duk abin da jama'arsa suke so. Hakan ce ma ta saka ko haraji baya karɓa a wajensu. Ya ce shi kan duk shekara ya ce musu su je su yi hidimomin gidajensu. Kuma jama'ar ƙasarsa da suka ga irin waɗannan adalcin da wannan sarki nasu yake musu, sai suka kasance masu tsananin biyayya a gare shi. Da yiwuwa Sarki Gazzu ya kafa doka a wannan ƙasar, ka samu ko yaro ne ya ƙaryata, suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin sun yi wa Sarki Gazzu biyayya da kuma bin umarninsa sau da ƙafa. Wani abun mamaki kuma, duk da Sarki Illatu azzalumi ne, shi kuma Sarki Gazzu mai kyautatawa talakawansa ne. Sai ya kasance duk da wannan hali na Sarki Gazzu na son adalci ga jama'arsa, to sai ya kasance Sarki Illatu ya fi ƙaunarsa a duk cikin sarakunansa guda 48 ɗin. Hakan ne ma sa ya ba shi shugabansu.
Kuma duk waɗannan kyautatawan da yake wa talakawansa, Sarki Illatu ya kasa hana shi saboda matuƙar sonsa da yake yi.
To shi Sarki Gazzu yana da 'ya'ya guda biyar, maza huɗu, mace Gariyatu da ƙannenta biyu maza, akwai Galibu, akwai kuma na ƙarshensu, wato budurwa guda ɗaya. Mazan akwai Garru, shi ne ɗan Sarki Gazzu na farko, sai kuma mai biye masa shi ne Garlubu, sai kuma mace mai suna cikon na biyar ɗin ita ce Galaru. A duk cikin 'ya'yan nan biyar na Sarki Gazzu babu wanda ya kama ƙafar Gariyatu a kyau, domin ita ta biyo mahaifiyarsu ne mai suna Hariyatu. Ita Hariyatu asalin Balarabiya ce farar fata. To duk kyan da take da shi, 'yarta Gariyatu ta gaje shi don ita ma farar fata ce. Ga ɗan ƙanƙanin hanci da ɗan madaidaicin baki, tana da ƙwayar idonta mai matsakaicin baƙi, sannan ga gashinta ya zubo baya, tana da tsawonta daidai misali, ga ta kuma tsaka-tsakiya, wato ita ba ƙiba ba kuma ba siririya ba. Ƙirjinta akwai wadatar cikon mama. Gariyatu gagara gasar masu gasa ce ta fagen kyau, domin a duk faɗin garurukan nan guda 48 babu wanda ya kama ƙafarta a kyau. Dalilin kenan da ya sa 'ya'yan sarakuna da manyan attajiran garuruwan suka raja'a da so da ƙauna, suka ta miƙa ƙoƙon baransu gare ta, amma ba ta ga wanda ya mata ba a cikinsu. Idan kuma suka je ɓangaren mahaifinta sarki, shi kuma ya ce ba zai yi wa 'yarsa auren dole ba. Duk wanda ya je suka daidaita kansu kawai ya turo manyansa a yi maganar aure. Kuma manemanta da suka ji abun da mahaifinta ya faɗa, suka ci gaba da nuna mata soyayya, amma har a wannan lokacin dai ba ta ga wanda ya mata ba. Maneman nata hakan bai sa sun janye daga gare ta ba. Bayan wannan sarakunan sun yi shawari a junansu akan za su ba wa Sarki Illatu auren 'ya'yansu mata domin samun ƙwarin gwiwa a ƙarƙashinsa, a ƙarƙashin jagorancin shugabansu Sarki Gazzu. Sarki Gazzu ya nuna musu tun da shi ne shugabansu, shi ya kamata a ce ya fara ba wa shugabansu Sarki Illatu auren 'yarsa Gariyatu, ko za a dace a samu abin da ake so a gare ta na 'ya'ya. Ko da jin haka, nan take sarakunan da ke ƙarƙashinsa suka amince da haka, babu wanda ya masa musu ko jayayya.